Bismillahirrahmanirrahim. A daren farko, babi na 16. A ranta ta ce, tabbas yau sai na ga abin da Khalifa yake tsoro. Ta bi bayansa zuwa ciki. Anisa na kwance a bisa kujera a falo tana kallon wani fim a wayarta. Duk zamanta a gidan bata taɓa ganin Khalifa ya zo da mace ba duk da ta san yana tare da su. Sai fa yau. Suka dubi kowa ita da Shu Baby. Kowacce ta shaƙi wani masifaffen kishi a zuciyarta. Anisa ta mai da kanta tana kallon su suka wuce ɗakinsa. Baby ta ce, saboda wannan figaggiyar yarinyar dama kake ƙin kawo ni gidanka? Ya mata wani irin kallo ya ce, ki yi abin da ke gabanki Shu, wannan ƙanwata ce ba na son. Bai ci gaba da maganar ba ya shige toilet ya yi wanka ya yi alwala. Bayan ya idar da sallar da ke kansa ya leƙa falon ya ce, Anisa, wannan da kika gani abokiyar karatuna ce. Ki kawo mana abinci ɗaki kuma ina so ki gaishe ta. Yawan kukanta yana ba shi haushi. Ganin ta fara share ƙwalla ya sa ya koma cikin ɗaki. Tunanin da Anisan ta yi shi ne wai ita wace ce ne a gun Dr. Khalifa da har zai guje wa ɓacin ranta? Tunda ta kawo kanta zama a gidansa dole ta haƙura da duk abin da za ta ji ko ta gani. A sanyaye ta miƙe ta shirya abinci a tire ta shiga ɗakin da sallama. Ta tsugunna ta gaisar da Baby ta fita. Kallon da ya bi ta da shi ya ƙara bai wa Baby haushi. Ta ja tsaki ta buɗe abincin ta zuba a filet ta fara ci. Ɗanɗanon abincin ya burge ta, ga takaici da kishin wacce ta dafa. Shi ma ya zuba nasa yana ci yana faɗin kai Anisa ta iya girki, mijinta ya mori mace. Sun kwana suna morar junansu ta hanyoyi daban-daban waɗanda suka ƙware a kansu. Kowannensu ba baya ba ne a wannan harkar. Sun gamsu iya gamsuwa. Hakan ya sa kowanne zuciyarsa wasai ba damuwa. Khalifa na son ya yi barci sosai amma yunwa ta hana shi baccin dole ya fito falo. Sai dai tebur wayam. Ya leƙa kicin ba abinci babu Anisa. Ya dawo ɗakin ta ya iske doguwar takarda miƙe bisa gado. Tun kafin ya karanta ya san abin da ta ƙunsa. Ya ce shi kenan Shukura ta ja min asarar mai dafa min abinci da kula da gidana. Salam Abubakar. Ina maka bankwana tare da fatan Allah ya sa ka gama karatunka lafiya. Ka koma gida lafiya. Zamana a gidanka ya ƙare ba tare da na gaji da ganinka ba. Sai dai yin hakan shi ya fi mana ni da kai. Na gode ƙwarai da gaske da masaukin da ka bani a gidanka, duk da cewa haƙana bai cimma ruwa ba, na samun masauki a zuciyarka, wanda shi ne maƙasudin zuwana wannan ƙasar. Amma dai na gode wa Allah da ya bani ikon aikata abin da na tabbatar zai wahala ka manta da ni, har ka koma ga mahaliccinka. Ina roƙonka a duk sanda ka tuna da ni, ka yi min addu'ar alkhairi Khalifa. Na zo wannan ƙasa ne don neman soyayyarka da take ta cin zuciyata, tun daga ranar da idanuwana suka fara ganinka. Na yi ƙoƙarin da zan iya na ganin na ja ra'ayinka ban yi nasara ba. Tun daga gida Najeriya har izuwa yanzu da na tabbatar ba zan same ka ba. Daga ƙarshe ina maka fatan dukkan alkhairin duniya da na lahira. Ni na san babu namijin da zan so bayan kai. Anisa. Iya abin da takardar ta ƙunsa kenan. Har gumi ya ji yana keto masa, saboda tsabar tausayin Anisa. Ya dinga jin wani iri a ransa yana tunanin rayuwar da suke yi wacce ba ta da wani amfani a gare su idan suna gaban iyayensu, sai su dinga nunawa su na kirki ne, amma a bayan idon iyayen nasu suna aikata abin da suka ga dama. Shin tsakanin iyaye da Allah wa ya fi dacewa a ji tsoro? In har suna ɓoye wa iyayensu halin da suke ciki ne don suna tsoron su, Allah da ya halicci mutum shi ya fi dacewa a ji tsoro, kuma Allah yana kallon mutum a kowane hali yake. Wannan nasiha da Khalifa ya yi wa kansa ya sa ya ji nan take komai ya fice masa daga rai. Ya tsani 'yan matan da yake tare da su na holewa, yana buƙatar ya zamo natsattsen mutum wanda yake biyayya ga Allah da manzonsa. Takaicin abubuwa da dama suka kama shi, har ya ji ƙyamar kansa da kansa yake ji. Ya miƙe jikinsa ba ƙwari ya fito daga ɗakin, ya dawo ɗakinsa. Ya iske Shu Baby har yanzu baccinta take cike da nishaɗi da kwanciyar hankali. Ya sa hannu ya girgiza ta da ƙarfi ta buɗe ido tana faɗin, bacci ke damuna. Ya ce, ba na iya juriyar yunwa. Ta ce, ina 'yar aikin gidan nan? Ya ce, ba ta nan. Ba abin da Shukura ta tsana irin girki, amma da yake Khalifa ne haka ta daure ta dafa ruwan ti da dankali da plantain. Ba wani ƙwarewa ta yi da girkin ba, yunwa ce ta sa kawai ya ci. Tun daga wannan lokaci rayuwar Khalifa ta sauya, gaba ɗaya ya daina sauraron kowacce mace, har da ita kanta Shu Bebin. Hatta Faisal ya watsar da shi saboda ya yi ya yi ya ja hankalinsa don shi ma ya dawo hanya ta gari. Faisal ya yi masa wani irin kallo sheƙeƙe ya ce, kai.
Me ya same ka da za ka ce mu daina rayuwarmu ta jin daɗi, mu takura kanmu? Ko mafarki kai ka mutu an sa ka a wuta? Khalifa ya ce, ko kusa ban yi wani mafarki ba, na dai yi wa kaina faɗa ne don na fuskanci gaskiya. Na ga ya kamata in ja hankalinka kai ma da mu daina wannan rayuwar, kafin ranar nadama ta zo mana. Ko wata amsar kirki Faisal bai ƙara ba shi ba, ya miƙe ya bar shi a wurin. Hakan ya sa Khalifa ya janye jikinsa ya koma rayuwarsa shi kaɗai. Ya nemi masu dafa masa abinci da gyaran gida, bai zuwa ko'ina sai makaranta. In ya dawo yakan kulle kansa a ɗakinsa ya yi ta nazarin abin da yake karantawa ko karatun Alƙur'ani mai girma, wanda a baya ko buɗe shi ba ya yi saboda shagalta da rayuwa da 'ya'ya mata da ya yi. Sai yake jin daɗin rayuwarsa a haka. Hatta hotunansa da lambobinsa ya goge, ya yi ta ƙarfafar zuciyarsa tare da neman gafarar Allah. Yana roƙon Allah ya taimake shi ya raba shi da wannan rayuwa. A haka a haka har Allah ya taimake shi ya kammala karatunsa, ya kawo shi inda ya fito da kyakkyawan sakamako zuwa babban likitan mata. A lokacin ya daɗa ƙasaita, irin mazan nan ne da dole idan aka kalle su a ƙara, saboda cikar zatinsu, kwarjini da ilimi. 'Yan mata sun yi su ja ra'ayinsa, kowacce tana fatan ya so ta amma ya ƙi ba da kai. Matar auren ce har yanzu bai ga wacce ya gamsu ya ji ta yi masa ba zai zauna da ita a matsayin matar aure ba. Amma dai mace ta holewa ya yi alƙawarin insha Allahu ya daina. Kafin ranar dawowarsa gida Najeriya ya yi ta neman yacce za a yi ya ga Anisa ya rasa ta. Haka a Kano bai san a ina zai ganta ba. Yana yawan jin tausayinta tare da yi mata addu'a. Duk sanda ya tuna ta, tun da ya ɗaura ɗamarar tahowa gida damuwarsa ita ce yarinyar nan Ummi. Ya san ta yi girma yanzu, sosai ta ƙara wayewa. A baya ma ta iya buɗar baki ta ce tana son shi ballantana yanzu, bayan shi ba wani sakar mata fuska yake yi ba ballantana a ce shi kwata-kwata ba ya da ra'ayin auren zumunci, kuma ko yana da shi ma Ummi ba ta cikin lissafinsa. Cikin hikima ya tambayi mamansa a waya ko an yi wa Ummi aure, ta ce ai ba ta fitar da mijin ba ma, ba ta sauraron kowa tun da ta yi kandi Abban kama ya ce ya dace ta fidda mijin aure tunda mutane da yawa suna nunawa suna son ta. In ya so ta ci gaba da karatu a gidanta, sai ta ce wai wanda take so ɗin ya yi doguwar tafiya, idan ya dawo za ta gabatar da shi. Wannan ya faɗarwa da Dr. Khalifa gaba, ya tabbatar yarinyar nan in bai yi da gaske ba za ta zame masa matsala. Har ranar dawowar tasa tunanin da yake fama da shi a zuciyarsa kenan. Yarinyar ta shiga ran mamansa, za a iya cewa sai ya aure ta. Ko da yake bai da matsala da Abbansa, maganar mamansa kuma da ƙarfi a kansa ba ya son ɓata mata rai. Ƙarfe 12n rana Fatima ta gama shiryawa cikin wata blue ɗin batik mai haske, riga da zani ne, amma kai ka ce siket ne saboda yacce kayan suka zauna a jikinta suka yi mata kyau, abin har ba a magana. Ita da kanta ta yi sha'awar kanta, saboda kayan sun mata kyau. Telan da ya yi ɗinkin ya gwanance a fagen tsarawa mata ɗinki. Ta jima tana gyara gashinta ya ɗau ƙyalli ta tsara ɗaurin ɗankwalin sosai, yacce ya dace da adonta. Ta zuba fashion da mayafin da suka dace da kayan. Ummi ce ta buƙaci ta raka ta gidansu yau, wato gidan iyayenta. Fati ba ta fiye son zuwa gidan su Ummi ba, saboda jininsu bai haɗuwa da Hajiyar su Umman ba tare da ta san abin da ta yi wa Hajiyar ba. Tana cin darajar ɗiyarta Ummi ne kawai saboda a halin yanzu Ummi tana da matsayi lamba ɗaya a zuciyar Fatima, ba ta da na biyu, kowacce irin alfarma Fatima za ta iya yi a kan Ummi. Innar tana zaune a ƙofar ɗakinta ta ce, Inna sai mun dawo. Ta ce, a dawo lafiya, a gaida su. Ta yi sallama a ƙofar ɗakin Malam Musbahu ya ɗago ya dube ta, sai ya saurin buɗe idonsa gaba ɗaya ya ce, kai Fatima, wace irin kwalliya ce wannan? Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Ta lumshe kyawawan idanuwanta tana murmushi ta ce, na manta na gaya maka za mu je gidan su Ummi. Ya ce, Fatima, gaskiya in ban da Ummi na da matsayi mai girma a gare ni, ba zan iya barin ki fita cikin wannan kwalliyar ba. Ban taɓa ganin ranar da kika yi kyau a ido irin wannan ranar ba. Fatima, ina fatan Allah ya mallaka min ke. Ta ce, Malam, ai ya mallaka ma, sauran kaɗan ya rage, komi lokaci ne. Ganin zai tsaida ita da maganganu na santin kyawun da ta yi ya sa ta wayance ta fice ta bar shi yana haɗiyar yawu. Kamar ya bi ta ya yi ta kallon ta, yau kyawun da ta yi masa daban ne. Bayan sun gaisa da Mama ta wuce ɗakin Ummi ta iske ta tana shiryawa. Ta ce, mutuniyar kin haɗu, kayan nan sun yi miki kyau ba na wasa ba. Fatima ta ce, kai wai ke ba kya gajiya da yaba kyau na ne? Kullum sai kin ce na yi kyau. Ta yi dariya ta ce, to ai yabon gwani ya zama dole.
Kin yi kyawun ne, ba na gajiya da kallon ki Fatima. Don Allah idan kin yi aure kada ki daina kwalliya, kina matuƙar yin kyau da kwalliya. Duk da cewa idan ma ba ki yi kwalliyar ba kyau kike yi. Ke kam Allah ya yi miki baiwa da yawa Fatima. Ta ce, don Allah ki yi sauri mu tafi kada yamma ta yi, ba kya gajiya da surutu.
A cikin mota suna tafiya Ummi tana tuƙi Fatima tana gefenta suna hira. Ta ce, duk inda muka wuce fa sai an kalle ki Fatima. Ina kallon wani ɗazun da danja ta tsayar da mu. Sai kaɗan ya buga wa wani saboda kallon ki. Ki dinga sa niƙaf ki daina ɗaukar hankalin mutane. Ta dube ta ta ce, su suka ga za su iya. Ni ban ce wani ya kalle ni ba. Duk wanda wani abu ya same shi a dalilin kallona to shi ya ɗauki alhakin kansa. Mu yi wata hirar. Ta ce, yauwa. Ai kuwa yau zan miki gagarumin albishir. Fatima ta ce, Allah sarki, ai kuwa ni ba ni da wani labarin da nake son ji mai faranta rai da ya wuce in ga Khalifa ya dawo, ya amince da batun aurenki da shi. Wallahi a wannan ranar ban san farin cikin da zan yi ba. Ban san yadda zan fassara wannan rana ba. Gaskiya Anty Ummi ina ƙaunar Khalifa ne saboda son da kike mishi, duk da cewa na tsane shi ta wani fannin saboda ba ya da tausayi. Ummi ta yi dariya ta ce, Ummi misali idan ke ce wani namijin ya zo yana miki irin son da nake wa Khalifa, za ki tausaya mai ki yarda da auren ko da ba kya son sa? Fatima ta ce, Ummi ni mutum ce da ba na son ganin musulmi ɗan uwana cikin damuwa. In dai har na san yana zub da hawaye a kan ciwon sona, irin yacce kike zub da hawaye a kan son Khalifa, zan tausaya mishi. Ummi ta girgiza kai. To albishirinki, soyayya ba haka take ba. Ta yi saurin katse ta da faɗin, ko ma yaya take Ummi, Khalifa ba shi da kirki, ba shi da tausayi. Ya kamata mutum ya so mai son sa. Ya kamata mutum ya kasance mai tausayi. Ni kam ba zan taɓa yi wa Khalifa uzuri ba. Duk da haka don Allah ina roƙon idan Khalifa ya dawo ƙasar nan. Ummi ta yi fakin a ƙofar gidansu ta ce, ki kwantar da hankalinki. Idan Allah ya kai mu gobe Khalifa zai dawo ƙasar nan. Ta dafa ƙirji tare da fiddo ido ta ce, don Allah da gaske kike? Ta ce, kada ki yi shakkar hakan, ki zuba ido gobe za ki ga Dr. Khalifa. Ita kanta Ummi ba ta ji daɗin samun Hajiya Saude a gidan ba, saboda a fili suke nuna ba sa son Fatima, yayin da ita kuwa ta tsani mutum ya nuna mata ba ya son Fatima. Tana matuƙar ƙaunar Fatima a ranta. Fatima ta tsuguna har ƙasa ta gaisar da su suka amsa kowacce fuska ba fara'a suka ja baki suka tsuke. Wayar Fatima ta fara ringin. Ta miƙe ta yi sauri ta fita, ganin sunan Malam Musbahu. Nan da nan Hajiya Saude ta zuba wa Ummi harara ta ce, wai me kike nufi da yawo da wannan koɗaɗɗiyar yarinyar? Duk inda za ki sai da ita za ki. Za ki zo gidan nan ma sai kin ɗauko ta. Kina nufin duk abin da za mu tattauna a kai sai dai mu yi a gabanta kenan? Ba mu da wani sirri sai ta ji. Hajiya Hauwa ta yi tsaki ta ce, ba ma wannan ne ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.